Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kamu nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 30. Tunaninta ya katse lokacin da ta ji kakan ta ja wani numfashi tare da sake yin wani yunkurin aman. Wani sabon ihu ta sake saki, "Don Allah ku taimaka min, kar yayata ta mutu, don Allah ku taimaka mana. Ya kaka, ki mini magana don Allah, ki daina shiru, ki tashi ya kaka, ki tashi." Larki ce ta bar abin da take yi gami da nufar bakin famfon, ta ɗebo ruwa a wani kwanon silba gami da sanya wani bokitin a bakin famfon. A kaikaice ta ɗago ya kakan wacce take ta sakin numfarfashi, ita ba somammiya ba, ita kuma ba ta motsin kirki. Ta kafa mata kwanon a baki, bata wani sha na kirki ba, ta ci gaba da yunkurin aman. "Ai fa lalle kin gamu da wahala, gwara ma idan zaki tashi ki tashi, domin a gidan nan babu wanda zai samu ko zai damu ko mutuwa zaki a nan a yashe, sai dai a tsallake ki a wuce. Masu mutuncin ciki su ne za su ja ki gefe a samo mai miki sallah a je a turbiɗe ki. Don haka ma gara ki bar lambo ciki, ba kanki aka fara ba. Laulayi kuma dole ne tunda har kika iya zuwa kika kai kanki aka makala miki makalalliya. Kin dai ji abin da Sali ta ce ko? Ki fara shirin bar mata gidan." Juye mata ruwan bokitin da ta ɗauko ta yi a kanta baki ɗaya, ta jiƙa su sharkaf har da Falmatan wacce take kankume da yakakar. Daga ita har yakakar ba sauraron bayanin bakin Larki suke yi ba, wace ita ce kaɗai, ita ce ɗaya da ta kula su. Ta zo kansu duk da cikin wulakancin take musu, abin da ita a wurinta taimako ne. Nan ta dangwarar da bokitin gefen su ta wuce bakin aikinta tana cewa, "Sai ke kuma ki tashi ki je ki wanke ɗakin da kuka gama cakuɗa da shi da ƙazantar sakarkarun yara ƙauyawa kawai." Sanyin ruwan ya taimaka wurin farfaɗo da yakakan daga halin gigitar da ta shiga. Da taimakon Falmata ta miƙe zaune, yadda kanta yake juyawa tare da wani irin bala'in ciwo yasa ta kama kan nata da hannu biyu. "Falmata, kaina zai fashi. Sannu ya kaka, ki tashi na kai ki ɗaki ki kwanta." A wajen kwanciyarta ta taimakawa ya kakan ta kwanta. Fita ta yi ta lalibi bokitin da Larkin ta ajiye, ta ɗauko ta je ta taro ruwa a cikinsa ta komo ɗakin. Ita bata san inda tsintsiyar yake ba a gidan, don haka ta laluba ta tattara kofunan da farantin ta haɗa su guri guda. Kasancewar ɗakin daman ledarsa ta riga ta ratattake ta zama gutsatsararriya ta wurin da suke kwanciyar, daga tsakiyarsa zuwa bakin ƙofar dandaniyar simintin ne, sai kawai ta kwarar da ruwan ta wuraren da take jin lema-lema. Ta sa takalmanta biyu ta kwarfe ruwan ta tura shi wajen ƙofar. Duk abin da take ya kaka wuce idanunta suke limshe tana jin ta ƙarfin tashin ne bata da shi. Wata irin mummunar kasala take ji tana bin duk gaban jikinta. Ga juyawa da kanta yake yi, ɗakin kansa juya mata yake yi. Gefen ya kaka ta dawo ta zauna, cikin ranta tana fatan lafiya ga ya kakar wacce take zaton bacci take yi. Ko mintoci 2 ba su karasa ba suka ji muryar Madam Sali tana ɗuro musu ashar. "Ni za a kawo wa iskanci da taurin ido? Don ubanku ni da gidana ina cewa ku fita kuna yin birs da ni, sai ka ce da uwarku muka haɗa kuɗin sayan gidan. To billahi lazi minti 10 ya yi kaɗan, zan sa a fitar min da ku bayan an casa min ku. Yau na ji jaraba da masifa." Tana gama hanya ta fito ta durƙusa a gaban Madam Salin gami da fashewa da kuka. "Madam, dan Allah wane laifi ne muka mai na laifi na miki zaki kore mu? Ke kaɗai ce gatan mu, don Allah ki yafe min laifin da ne miki. Idan mun bar nan ba mu da wurin zuwa. Ji min mayyar yarinya, ta ina na zama gatan ku? Babu dangin iya babu na baba. Na gaya miki yaks, ni ba na jurar asara. Asara ce babba na ciki da ke na ci da ci da ke na ci da ɗan cikinki. Yo wane aiki kike mini?
Da har ya kai na dinga ci da rai uku a biyan aikin. Ga ki ga ƙanwarki kuma ga ƙarin wani, yanzu kin makalo a cikinki. Idan har kina so zaman gidan nan, sai dai ki samo uban cikin jikinki na yi masa lissafin kuɗin abincin ɗansa, ya lale kuɗina ya biya ni sannan. Tab, ina zan iya asara. Ɗa a cikinta? Wace magana ce wannan Madam Sali take faɗi? Ko dai kunnuwanta sun daina ji daidai? Madam, wani ɗa? Ina ɗan yake? Yana kundin uwarki Yaks, na ce yana kundin uwarki. Ni zaki wa bariki? A lallai fa, gwada mini firirita irin ta sabuwar karuwa. Sun koyar da kai ya kakanta kanta yana sake yana sake kullewa. Wai zaki kira ɗan iskan da ya ɗirka miki cikin ya zo ne, ko kuwa kin zaɓi barin gidan? Da sauri ta ce, zan kira shi madam. Na baki nan zuwa gobe, duk inda ɗan iskan yake ki nemo shi ya zo ya biya kuɗin ci da ɗan tayinsa, ko kuwa ya san inda zai yi da ke. Madam Sali ta furta hakan tana mai wucewa ta bar wurin, cikin ranta kuwa tana ayyana irin kuɗin da za ta iya samu akan cikin jikin Yaks, domin kuwa ta san da mutum ɗaya tak Yaks ta yi harka, ba ta shakkun shi ya fara sanin Yaks kuma shine uban cikin jikinta. Idan kuwa haka ne, ai ita ranta kwal. Tunda ta lura da samuwar cikin take farin ciki tare da kulla yadda za ta yi wannan ciki ya buɗe mata sabuwar harkar kama kuɗi a hannun wannan hamshakin attajirin da ya yi mata barin naira akan tarayyarsa da Yaks, wanda bata tantama wani hamshakin attajiri ne mai mukami, ko kuwa dai ɗan attajiran da har yau take mamaki ina baƙauyiyar kamar Yaks ta samo shi. Shi kuma cikin jerin gogaggun matan duniya da suka dace da shi ya rasa ta zaɓa, sai ya tsallako kan Yaks. Kai ita ta fi danganta tarayyarsa da Yaks ma da neman wani cikar burinsa na daban. Wataƙila sa'a aka bashi aka ce ya haɗa da neman kucakar mace irin ya kaka. Wataƙila kuma wani al'amari ne mai girma ya jirkita tunaninsa da har ta kai shi ga neman ya kakan. Ita dai ta san ruwa bai tsami banza. Ko ma miye ita gaba ta kaita. Don harƙalla da irin su babbar sa'a ce. Ko batun korar da ta yi wa su ya kakar barazana ce kawai ta shirya mata domin ta zaburar da ita ta nemo mutumin da ta lura a yanzu bai cikin rayuwar ya kakan, da ita kuma take ganin rashinsa a matsayin wani babbar asara ce. Dole ya dawo ya ci gaba da harka da Yaks, ita kuma ta ci gaba da samun maƙudan kuɗaɗe ta sanadiyar hakan. Ta shafe fiye da mintoci 5 a durƙushe nan wurin tana tunani, sai dai duk yanda ta kai ga son fahimtar inda maganganun Madam Sali suka dosa ta gaza ganewa. Wane irin ciki? Ta san ciki ake a haifa ɗan mutum, to amma ita ba ta da wani sani akan yadda ake ɗaukar cikin ɗan mutum. Ta san dai sai an yi aure ake haihuwa, to ai ita ba ta yi auren ba. Kuma da Madam Sali take cewa tana da ciki, ina cikin a cikinta? Cewa take cikin mata huruwa yake yi ya zama ƙatoto sai a haihu. Ita kuwa nata cikin shafal yake, babu ko alamun tudu. Haba Yaks, me kike ci na baka na zuba? Wata sabuwar tambaya ce ta kutso cikin tunaninta, to kuma waye baban ɗan cikin nata da Madam Salin take cewa ta nemo? Batura Kamsulum, wani sashe na ranta ya ayyano mata sunansa a matsayin uban ɗan cikinta da ake ikirarin tana da shi. Dan wani tattausan murmushi ya ratso tsakankanin hawayen fuskarta ya bayyana kansa. Komai da ya dangance shi yana sanya ta nishaɗi. Komai da ya dangance shi yana sa ta nishaɗi yake tare da farin ciki. Duk kuwa yanda ta kai ga shiga halin damuwa da tashin hankalin ƙaunarsa daban ce cikin ranta tafe take da wani irin ƙaƙƙarfan shauƙi mai bata kuzari. Ina son ka da yawa, ta furta hakan a sarari tana mai dafe mararta da take ɗan yin ciwo kaɗan. Karab kalmar ta sauka a kunnuwan Falmata, wacce jin wucewar Madam Salin da yadda ta kaya tsakaninsu da ya kakan ya sanya ta fitowa duba ya kakar bayan ɗan gajeren zaman jiran shigowar ta ɗakin da ta yi, domin akwai tarin tambayoyin da take son yi mata. Rashin shigowar ya kakan da wuri ya sanya ta gaza jiranta. Sashen Sashen ranta na fatan ba ciwo ne yake turnuƙe ya kakar ba, sai dai kalmar da ta ji ya kakar ta ambata da kunnuwanta ya sanya ta saka kalma a jerin tambayoyin da take son yi mata. Hannu ta kai ta lalubo kafaɗin ya kakan, ta ɗora hannayenta duka biyu kan kafaɗin tana fuskantar ta, ta buɗe idanunta sosai tamkar dai tana ganin ta. "Ya kaka, da gaske ne kina da cikin shege? Zaki haifi yaro ba tare da kin yi aure ba irin na Falta?" A hankali ta sauke hannun Falmata daga kafaɗinta, ta riƙe hannayenta cikin hannunta ta ce tare da yin ƙasa ƙasa da muryanta, "Bani da cikin shege Falmata, ƙarya madam take mini, so kawai take ta kore mu." Ɗan jim Falmata ta yi cikin rashin gamsuwa kafin ta sake jefa wa ya kaka wata tambayar, "To waye ne na ji kice kina son shi da yawa, waye shi?" Kallon fuskar Falmatan ta a ɗan hargitse tana jin wani yanayi cikin ranta. "Batura Kamsulum," ya kaka ta furta hakan a ƙasan maƙoshi. Ɗan zaro idanu Falmata ta yi tamkar tana ganin ta. "Wane ne kam? Wane ne Batura Kamsulum? A ina kika san shi?" "Mutumin da na taimaka mawa." "Daman son shi kike yi? Yana da kyau baki gan shi ba, ɗan gayu ne da shi." Dan murmushi ne ya subucewa Falmata wanda ya zarce zuwa dariya. Cikin muryar dariyan ta ce, "Har na ji ya burge ni, ni ma ina son shi." Da wani irin yanayi mai daɗi ya kakan ta ja Falmata a cikin jikinta tana jin yadda ƙaunar Falmata yake zagaye duk hanyoyin jininta. Tun da daɗewa ta sani Falmata mai taya ta san abin da take so ne. Komai lalacewar wannan abin shi yasa ƙaunar Falmata ta fifita akan duk wata ƙaunar da take zagaye jinin jikinta. Cikin satin da ta ɗan samu sauƙin wulaƙanci tare da bautawar da Madam Salin take mata, saboda kullum cikin gilla mata ƙarya take akan uban cikin jikinta yana nan tafi, wanda har yanzu ba wai ta yadda da cewa tana da ciki ba ne. Neman hanyar da za ta sa Madam Salin ta haƙura ta ƙyale ta ta ci gaba da zama gidan ta take yi, duk da cewa a halin yanzu duk yadda ta ci abu mai ƙarni ko yaya ne sai ta yi amai, sai ta yi amansa wanda yake wahalshe ta sosai. Sai kuma a wasu lokutan yawu yakan ɗan tarun mata a baki. Bayan hakan babu wani alamun ciki da ya bayyana a gare ta wanda ita a ƙaramin saninta zai sa ta yadda tana da cikin. Amma ba a je ko ina ba Madam Sali ta farga da cewa ƙarya ce ya kakan take gilma mata simfiri simfiri, wanda hakan ya fusata ta, ta shiga sauke ya kaka kwandunan bala'i da masifa gami da sanya ta aiki babu dare ba rana, tana kuma sake tusa mata a kullum cewa gab take da ta kore su. Daga ya kaka har Falmata hankulan su a tashe yake akan tsangwamar da Madam Salin take musu. Ita ya kaka bata san wata hanya da za ta bi ta nemo Yusufa ba baya ga lambar wayarsa, wacce ita kuma tun kwanaki 5 da suka wuce da Madam Sali ta turke ta, ta sa ta kira lambar sa ƙwaya ɗaya cal da yake kiranta da ita a lokacin da suke tare. Sai dai kiran farko da ta yi da ya shiga har ta gama ƙara ba a ɗauka ba. To tun daga sannan ko ta kira lambar ba ta tafiya, daga ta yi alamun ta shiga sai ta katse, ga alama an datse a hanyar shigar kiran daga kwamfuta. Gaba ɗaya sun fara lalacewa kasantuwarsu duk biyun ba ma'abotan son tashin hankali ba ne, daɗi da ƙarin tsoron Madam Sali da suke yi kamar me. Allah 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 ya kaka take yi Sami Baby ta dawo ko za ta ɗan samu sa'ida da wurin fakewa. Baƙin cikinta ɗaya akan ɓacewar 'yar takardar da Sami Bebin ta zana mata lambar wayar nata bisa ta nemi lambar wayar ta bisa ta nemi 'yar takardar ta rasa sama ko ƙasa babu, sama ko ƙasa babu. Ta fi zaton a tun ranar da ta bata ta yarda ita ba tare da ta sani ba. A haka kwanaki suka tura zuwa lokacin da lamurra suka fara tsananta gare su. Laulayi tukuru ya sako ya kaka a gaba, komai ta ci amai take bata da abin so da kuma yake kwantar mata da hankali. Irin kamshin turaren Yusuf da yake manne da jikin kuɗinsa na Nijar da kuma agogonsa. Duk dare da su take kwakume cikin zanen rufuwarta. Idan ba haka ba, babu ita ba bacci. Ɗan ƙaramin hoton fuskarsa ya zamar mata abin ɗeba kewa a duk lokacin da ta ji sonsa ya mintsine ta. Ga aikin da Madam Sali ta walle ta ce Ba ta janye shi daga kanta ba wai domin tana laulayin shegen cikinta. A cewar ta ma ita ake kwara, kullum cikin zagi da aibanta ya kaka take da munana kalamai iri-iri a duk lokacin da ta ji tana amai. A hankali yanzu duk wani mai shigowa cikin gidan ya san ya kaka ta yi ciki, ciki kuwa har da ƙawarta da suka zo gari tare ya gana. Wace tun daga lokacin da ta ji da kunnenta ya kaka tana da cikin shege ta janye mata. Magana ta kirki ba ta haɗa su, haka ya kakar za ta yi ta binta, tana so ta ba ta dama su yi magana, amma fir ya gana ta juya mata baya ta ƙi kula ta. Baro-baro take nuna ita fa ƙyamarta take yi, da har ta kai a wani yammaci ta gaggasa wa ya kakar magana, ta kuma nemi da ta fice a harkarta. Ita ba karuwa bace mai abin kunya irin ta. A ranar kusan raba dare ya kakan ta yi tana kuka a cikin zanin rufuwarta bisa teburin kwanan nata. Ji take gaba ɗaya ta muzanta, domin a zuwa yanzu ta fara amincewa da tana ɗauke da cikin shege a jikinta. Sannu sannu rayuwa ta yi wahala da tsanani ga ya kaka da Falmata, domin kuwa a halin yanzu haka suke wani jibge a gefen ɗakunan gidan cikin yunwa da ƙishirwa, saboda ya kaka ba ta iya yin aikin dalilin rashin lafiya. Amai da take ta faman yi ya ƙarar da ruwan jikinta, ga kuma ba abincin kirki, wanda hakan ya sa ga baki ɗaya jikinta ya yi yaushi, idanunta har kore-kore suke. Babu mai kula ta sai kanwarta, wace ita ma yawan tashi ta zo wurin ya kakan idan ta ji tana amai, ko kuma idan tana buƙatar ruwan da take shan sa take dawo da shi, ko kuma ta kawo mata abincinta da ba ta iya ci, ba iya ci take ba. Wannan zirga-zirgar take yi ya ja Madam Sali ta ce ta dakatar da ita daga yi mata wanke-wanken da take yi. A cewarta ba za ta yadda Falmata ta dinga gwamutsa mata aikin wanke-wanke da wankin amai ba. Ta maye gurbin su da wasu fallallun 'yan mata biyu. A cewarta tunda sun zame mata karfan kafa ba za su bar gidan ba, to su nemi abincinsu, wurin kwana kuwa su tsaya daga tsakar gidan zuwa cikin rumfa. Da hakan suka amince, domin kuwa ba su da wata mafaka bayan nan ɗin. Yini suke yi bin inuwar gaban ɗakuna da bakon kayansu da shi ma aka wurgo musu abinsu kan a kansu. Billah. Babu mai lura da su sai idan Falmata ta ji yunwa na neman gallabar da su, ta daidaita lokacin kammala cin abincin ta lallaba zuwa bakin makwarari inda take ɗan tattaro masu guntattakin abincin da ƙanzo da a yawan lokuta ita ɗaya take ci, domin ya kaka ko son kallon abincin ba ta yi bare ta kai ga ci. Idan dare kuma su koma cikin rumfa su kwana bisa tebur. Falmata ta so ta fara fita bara, sai dai rashin ɗan jagora ya hana ta. Ta yi yunƙurin neman taimakon Yagana akan ta dinga kai ta bakin hanya wurin bararta, amma sai ya kakan ta hana ta yi wa Yaganar magana. A cikin wannan halin na tsanani suka shafe fiye da sati 3 suna watan gariya cikin rashin galihu tare da yunwa da ƙishirwa. Kwatsam rana ɗaya sai ga Sami Baby ta dawo bayan ta shafe kusan watanni 2 da 'yan kai bata bata nan. Nan ta tarar da ya kaka cikin mummunan yanayin mutu kwakwai rai kwakwai, ba shiri ba kwashe su zuwa ɗan jeka na 'yan na yi kan asibiti mai zaman kansa. Na aka shiga ba ta taimakon gaggawa, har jini aka ƙara mata leda ɗaya bayan ruwa da tarin allurai da ta sha. Ba ƙaramin faɗa likitan ya yi ba da yadda aka bar yarinya ƙarama da ciki jikinta cikin irin wannan mummunan yanayi, har ma ya nemi da ya ga mijinta domin su gargaɗe shi. Sororo Samu Baby tana kallon likitan kafin ta buɗe baki ta ce, "Ciki fa likita, wa yake da cikin?" "Ita mara lafiyar da kika kawo, kanwar taki. Kina nufin baki san tana ɗauke da ciki ba har na tsawon sati 15 da kwanaki 6?" Goge gumin da ya tsatsafo mata a goshi ta. "Ban sani ba likita, ka san ba ma tare, jiya na dawo daga tafiya." Ta furta hakan cikin rashin sanin takamaimai amsar bayarwa. Cikin sanyin jiki ta miƙe ta fito daga ofishin likitan bayan ya sake jaddada mata lallai ta nemo mijin ya kaka. Wai ya suke da cikin har na tsawon watanni kusan 4? Wannan wane irin bata wasa ne Yaks take son yi masu?
Ita da ta je Abuja ta ga yadda alhazan birni ke rububin ƙananan 'ya'yan mata irin Yaks, har ta yi mata sha'awar samun irin wannan damar. Ta dawo da niyyar ta sake wanke ta, ta shigar da ita aji na musamman, ta samu ilimin bariki yadda za ta ci ribarsa su wuce Abuja tare. Ta huce takaicin duniya, hatta waɗanda suka raɓe ta masu huta. Amma shine don rashin sa'a za ta zauna da ciki a jikinta har tsawon wannan lokacin. Waye ya gaya mata ana haɗa harkar bariki da jego da renon 'ya'ya? Ya zama dole a fidda cikin nan muddin tana son tafiyar tata ta yi kyau. To, ikon Allah. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Maman Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.